So daga cikin ayoyin mu ambaci wasu, akwai abin da malamai suka zo da shi, kamar Imamul Baihaqi a littafin shi na Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 708. Imamu Tabari, Imamul Mufassirin, ya zo da shi a tafsiri, juz'i na 15, shafi na 6. Sa'an Imamul Haithami ya ambace shi a littafin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid a juz'in farko, shafi na 67. Hadisin ya zo daga wani malami da ake kira Abu Ja'far Arrazi Isa ibn Mahan, shi kuma ya karɓo daga Arrabi bin Anas, shi kuma ya karɓo daga Abul Aliya, shi kuma daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shi kuma Abu Huraira ya karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. Annabi yana ba da labari kan tafiyar da aka yi da shi tsakanin masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis. Ya ce yana bisa buraƙan tana tafiya da shi. Ya ce fasara sai ta shuɗe da ni, wa'ata ala ƙaumin, ta shuɗe da ni akan wasu mutane, ya zara'una fi yaumin wa ya hasuduna fi yaumin, waɗanda cikin yini ɗaya suke shuka, ta fito, ta tsiro, ta fito, ta girma, sa'annan kuma su girbe ta cikin wannan yinin. Kuma kullama hasadu ada kama kana, da sun girbe ta ba sai sun sake shukawa ba, za ta sake kuma tsirowa ta koma kamar yadda take. Faƙala ya Jibrilu, man ha'ula? Annabi ya ce, ya Jibrilu, shin waɗanne mutane ne waɗannan? Ƙala ya ce, ha'ula ilmujahiduna fi sabilillah. Ya ce waɗannan su ne masu jihadi cikin hanyar Allah. Yudha'afu lahumul hasana bi sab'i ma'ati da'ifin, ana lillinka musu kyawawan ayyukansu linki ɗaiɗaiɗai har linki 700. Su masu jihadi su suke da wannan falalar, waɗanda suke jihadi bi amwalihim wa anfusihim, su ɗibi dukiyoyinsu su ba su a cikin hanyar Allah. Sa'annan kuma idan aka nemi rayukansu ma za su ba da rayukansu cikin hanyar Allah, ba su damu ba. Akwai wani babban sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake kira Sabit bin Qais bin Shammas al-Ansari al-Khazraji, wanda shi lokacin da aka zo yaƙin Yamama, gazatu Yamama, lokacin Abubakar as-Siddiq al-Akbar, lokacin da mutane suka yi ridda, aka je yaƙin mutanen Musailama bin al-Habib al-Kazzab, annabin ƙaryar nan da ya fito yana da awar cewa shi annabi ne. Aka tafka yaƙi mai tsanani. Shi wannan sahabin Sabit bin Qais bin Shammas musamman ma koma ya gefe ya yi kai ne wanka, wankan gawa, sa'an ya sa kai shi likafani. Bayan ya sa likafani, ya sa turaren gawa, sa'an ya kutsa cikin yaƙin, ya sara a sare shi, ya sara a sare shi, ya ba da ran shi fi sabilillahi har ya samu shahada a cikin wannan yaƙin. Wanda Ibnu Abi Duniya ya zo da asari a littafin shi, ka duba Masu'at na Ibnu Abi Duniya. Wani malami tabi'i da ake kira Hussein bin Abdullahi bin Ubaidillahi al-Ansari, wani sahabi afwan, ya ce wallahi kuntu mimman dafana Sabit ibn Qais bin Shammas. Ya ce ina cikin waɗanda sun ka turbuɗe Sabit ɗan Qais ɗan Shammas lokacin da ya shahada. Ya ce wa kana usibu yawmal Yamama, ya kasance an harbe shi An sare shi a lokacin yaƙin Musailama. Ya ce falamma adkhalnahu al-qabra, lokacin da muka shigar da shi cikin kabari, muna aza shi cikin kabari, sami'inahu ya ƙulu, sai mun ka ji shi yana cewa Muhammadun Rasulullah wa Abu Bakrin as-Siddiq wa Umaru Shahid wa Usmanur Rahim. Muka ji gawa na magana. Ya ce fanazarna, muka buɗe likafanin, muka dudduba, fa'iza huwa mayyitun, muka tabbatar da cewa fa matacce ne, gawa ce take magana. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi shahadar shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi, ya ce Allah zai ba shi shahada kuma za su haɗe a aljanna. To kaga gashi yayi shahada. To su masu jihadi kullum haka suke, waɗanda da an ci a ciyar saboda Allah su ne kan gaba. Idan kuma an fita jihadin na takobi kuma su ne kan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ba da labari, ya ce sun ata ala ƙaumin, sa'an nan bayan ya wuce waɗannan mutane ya zo akan wasu mutane, turdahu ru'usuhum bis sakhari, waɗanda ana kayar da mutum ƙasa a kwantar da shi, sai a ɗauko ni irin ƙatoton dutse sai a sako ga kanshi. Idan an sako ga kanshi sai dutsen ya bugi kanshi, sai kanshi ga ya taɓe ga baki ɗaya. Kuma da kan ya taɓe, dutsen ya mulmula haka ya jaye, sai kai da ya sake komawa daidai. Kuma a sake ɗaukar dutsen a sake buga mishi daga kai. Kuka yake, yana kuwa, yana neman agaji. Da an aikata mai haka kuma a sake aikatawa. Kullama rudihat adat kama kanat, duk lokacin da kan ya taɓe ya tararratse kuma sai ya sake koma yadda yake, a sake ɗauka dutse a buga mai ga kai, haka ake ta yi. Faƙala ya Jibrilu man ha'ula? Annabi ya ce ya Jibril, wai su wane ne waɗannan? Ƙala ya ce ha'ula illazina tatasaqalu ru'usuhum anis salat. Ya ce wallahi waɗannan su ne waɗanda kanunsu suke nauyi game da sallah. Mai kiran sallah yana kiran sallah, suna nan suna ta bacci. Ana kiran sallar asuba amma bacci suke yi. Sa'annan kowace sallah aka tashi kira, in azahar ce, illa asar, in ma sun miƙe za ka ga sun miƙe suna masu kasala, suna tsuki ko? Waɗanda Allah ma ya ba da labarin su a cikin Alƙur'ani, masu irin waɗannan halin, idan sun miƙe zuwa ga sallah ƙamu kusala, sai su miƙe suna masu kasala ko?
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Waɗanda munafukai ne, Anas ɗan Malik ya ba da labarinsu, ya ce tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq. Ya ce wacce ita ce sallar munafiki, wacce ita ce sallar munafiki, wacce ita ce sallar munafiki. Ya ce yakan zauna yana kiwon rana, yarqubu shamsa, yana ta kiwon rana har ranan sai ta sunkuya zuwa ga faɗuwa, sai ya miƙe, sai ya yi ƙoton kurciya nan da nan nan da nan. Ya miƙe dai ga shi da kasalan jiki. Sa'an nan ba su ambaton Allah a cikin sallah illa ƙalilan, face ƙalilan. Za ka ji ƙul huwallahu ahad Allahu samad, sai ka ga nan da nan an yi ruku'i ko? Daga ruku'in ma wani za ka ga bai ko da ɗaukakowa daga ruku'in, ya kwahe cikin sujuda. Allah Allah yake gama sallah. In ya zauna ma kamar wanda ya zauna bisa kunama haka yake. Za ka ga ya zabura kuma ya sake miƙewa. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah fa yana gana da Ubangiji shi ne. Yanzu kai ba ka son ka gana da Ubangiji, gaggawa kake ka gama ganawar da Ubangiji, ka je ka yi wani abu wanda ya fi maka ganawar da Ubangiji. Shi ka Annabi wallahi babu abin da yake so face ganawa da Allah. Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, sanyin idona, Jin daɗin rayuwata an sanya shi cikin sallah. Don haka Annabi rayuwar shi ta kasance sallah dare da rana. Don haka waɗanda suke nauyi ga sallah, kun ga abin da ke faruwa gare su. Ƙala ce sun ma'utiya ala ƙaumin, sa'an nan aka zo akan wasu mutane, bayyana aidihim, waɗanda gaban waɗannan mutanen lahamu akwai nama, fi ƙidirin, nama a cikin tukunya, na jijin tayyibin, kuma naman na dijin ya nuna, sannan tayyibin kuma gashi mai daɗi. Dukkanin wani abu da ake sama nama ya yi daɗi, an sa mai ƙamshi ɗaya ke tashi. Ya ce wa lahamun ukhra, ga kuma wani nama can na daban, khabisu, wanda yake mai wari, cikin wata tukunya, wari kawai yake ta yi. Amma fa ja'alu ya akuluna min al-khabisi, mutanen nan suka bar wancan naman mai kyau suka dawo suna ci daga wannan mummunan. Waye da unan nadija tayyiba, suka bar wannan mai daɗin ninanne. Faƙala ya Jibrilu, man ha'ula? Ya ce, ya Jibril, waɗanne ne kuma waɗannan? Ƙala, ya ce, hazan lazi ya ƙumu inda humra'atun halalan tayyiban. Ya ce, wallahi waɗannan su ne wanda mata aure ta halal wadda take kuma mai tsalki, mutumiyar kirki, ta kasance ga hannun shi, amma kuma sai ya ƙyale ta, fa ya atil mar'atul khabisa, ya je ya samu wata karuwa, wata mace wadda take khabisa, mummuna, fata bitu ma'ahu, ta kwana tare da shi, hatta yusbiha, har ya wayi gari. To irin waɗannan mutane su ne ga tukunya mai ƙamshi, mata aure kenan ko? Amma kuma ya koma waccan mai wari, waccan ƙazamta, ya koma yana ta kashin kuɗi. Ɗan abin da zai ba mata shi ta aure ɗan ƙalilan, amma da ta tambaye shi ta ce mishi ya batun cefa ne, kuma sai kaga yayi ma fuska kamar an babbake galan ko? Sai kaga ya ɓata fuska, idanu su kamar mai gadin wuta. Waccan kuma da ta bugo dalin, abin da nake so 100,000 nake so in ji a yi gyaran kai, sai ce to shi kenan, ki tura account number. Wannan kuma 500 take so na cefa ne, amma kuma ka gaya ma fuska kawai mai gadin wuta. To haka da yawa suke ce amanan matansu ko? To ka san da cewa matarka amana Allah shi ƙarƙashinka, wallahi sai Allah ya tambaye ka game da ita. Wanda ya ci amanar mata aure, wallahi ya ci amanar sunna Annabi. Wanda ya ci amanar sunna Annabi kuma zai yi shari'a da Annabi gobe kiyama. Don haka ka shirya yadda za ka shari'a da Annabi, sai ka bi da lauya wanda zai matsaye gaban Allah, ka yi shari'a da Annabi har ka kada Annabi ka ci nasara, a ce kai ne da gaskiya, Annabi shine bai da gaskiya. Wannan zai yiwu? Ashe ko mu riƙe haƙƙi na aure. Su ma matan kun ga akwai masu iri wannan halin ko? Wadda ga mijinta amma kuma sai ta rabu da mijinta ta koma ta nemi wani ko? Akwai su da dama. Akwai matar da ta faɗa mini cewa yanzu tana son ta tuba, amma kuma ta zauna da namiji biyar bayan mijinta. Da aurenta ta zauna da namiji biyar da aurenta. La haula wala quwwata illa billah. So kun ga wannan ba karaman masiba bace. Kuma irin wannan mugun aiki yana nan ya yaɗu a cikin al'umma yau. Abu ne wanda ake aikatawa dare da rana. Shedan yana ƙawata ma mutane barna. Annabi ya ce summa ata ala khashabatin ala tariqi la yamurru biha shay'un illa qasa'athu. Sai wuce ga wani ɗan katako haka ko kututturin ice haka an kafa shi kan hanya, ba wanda zai wucewa face ya taɗe shi ya faɗi. Waɗannan kuma waɗanne irin mutane ne? Su ne waɗanda suke zaune a kan hanyoyi, sun kafa majalisoshi, ba wanda yake wucewa face sai sun faɗi aibe shi. Su ba su iya da nasu aibi ba, kullum cikin faɗin ayyuban mutane suke. Su ne 'yan sa ido ko? Ba wanda zai wuce face sai sun faɗi aibe shi.
Irin waɗannan mutane su ma suna cikin fitina. Ya ce sa'an nan aka wuce da ni ga wani mutum, ƙad jama'a hazimatan azima, ya tara itace masu yawa, la yastadi'u hamlaha, bai iya ɗaukar itacen, ya jinjina haka su yi mishi nauyi, wa huwa yuridu an yazida alaiha, gashi ya jinjina bai yi musu, me ya kamata ya yi? Sai ya rage ko? Amma ya ji ya sake sassaƙo su kuma ya ƙara, ya jinjina ji bai yi musu kuma ya sake ya sassaƙo su ya ƙara. Ƙala ya Jibrilu man haza? Ya ce waɗanne ne ya Jibril waɗancan ya Jibril? Ƙala ya ce haza rajulun min ummatika alaihi amanatun. Ya ce wallahi mutum ne a cikin al'ummarka wanda amana take kan shi, la yastadi'u ada'aha, bai iya bayar da wannan amanar, amma wa huwa yazidu alaiha, amma kullun ƙarawa yake yi. Ga amanar Allah kanka, amma kullum biɗar ƙari kake yi ko? Amanar Allah baka gama da ita ba, amanar iyalinka baka ƙari da ita ba, amanar makwabta baka ƙari da ita ba, amanar iyaye baka ƙari da ita ba, abokani da yan uwa musulmi baka ƙare da amanar su ba, amma kuma ƙoƙarin kake, mulki kake nema, shugabanci kake nema, a ƙara ɗauko ta amana a ɗora maka bisa ga wannan amanar. Annabi ya ce wallahi babu wani shugaba wanda gobe kiyama zai tashi ya zalunci al'umma ta face Allah ya haramta mishi aljanna. Shugaba ya tashi ya zalunci al'umma shi, to aljanna haramun ce gare shi. Kai rantsuwa ka ce wallahi bai shiga aljanna. Idan an tambaye ka ya aka yi, ka ce Annabi Muhammad ya faɗi, man la yantiqu anil hawa. To malamai suka ce wannan hadisin yana da illa cikin marwaitan shi. Akwai marwaici da ake kira Isa ibn Abi Isa bin Mahan, wanda ake ma alkunya da Abu Ja'far Arrazi. Malamai su yi maganganu a kan shi. Abu Hatim, Abu Zur'a ibn Khirash, Yahya ibn Ma'in, Imam Ahmad, waɗannan sun da'afa shi. An samu kuma wasu malamai da dama sun wasaƙa shi. Kuma wani lokaci Imam Ahmad ya wasaƙa shi, wani lokaci Yahya ibn Ma'in ya wasaƙa shi. Sai dai aka samu yana da kurakurai cikin hadisai shi, yakan yi kurakurai. Don haka malamai suka ce hadisan shi da'ifai ne. Ibn Hajirin al-Asqalani ya ce saduqun sayyi'ul hibzi khususan fil Mugira. Wani Mugira? Wani malamin shi ne da ake kira Mugira bin Miqsam. Yakan yawaita kurakurai cikin hadisan wannan malamin. To sai mu takaita ga na ƙarshe cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su akan hanya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 300.